Madalla, yanzu kuma ga Aminu Ibrahim Kiyawa ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum, ga labaran duniya, farko muhimman kanin su. Iran ta ci da gum da baki da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka yi kan harin ta'addanci da aka kai a ƙasar. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya ta gargaɗi ECOWAS kan afkawa ƙasar Nijar. Manyan jami'an sojin ƙasar Iran sun isa birnin Moscow domin halartar wani taro. Gwamnatin soji ta ƙasar Nijar ta tidda takunkumin da ECOWAS ta ƙaƙaba ma ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Iran ta yi tir da gumda baki da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka yi kan harin ta'addanci da aka yi a ƙasar. Ministan harkokin gidan ƙasar Iran Ahmad Vahidi ya soki lamirin ƙasashe da hukumomi masu rajin kare haƙƙin bil'adama game da gumda baki da suka yi kan harin ta'addanci da aka yi a Hubbaran Shah Cheragh da ke birnin Shiraz. Har ila yau ya ƙara da cewa harin da wasu 'yan ta'adda da ke samun goyon bayan makiya suka kai suna fata ganin sun haifar da rikici da rashin zaman lafiya ne a ƙasar. Ya ce waɗannan makice-makicen ba su yi ga zaman lafiyar ƙasar Iran ko kaɗan ba, kuma hakan yana nuni cewa ƙasashe da hukumomin masu rajin kare haƙƙin bil'adama kai tsaye suna nuna goyon bayan su ne ga irin waɗannan ayyukan na ta'addanci. Ministan cikin gidan ya isa birnin Shiraz ne domin gane ma idan sa irin mummunar ɓarnar da 'yan ta'addan suka haifar a hubbaran Shah Cheragh da kuma ganawa da waɗanda abin ya shafa, inda harin ya sanadiyar mutuwar mutum biyu da kuma jikata wasu da dama. Wannan ba shine karan farko da aka kai harin ta'addanci a hubbaran Shah Cheragh ba. Ko a harin da aka kai a ranar 26 ga watan Oktoban shekara 2022, kimanin mutane 13 ne suka rasa rayukansu, ciki har da mata da yara ƙanana. Ƙungiyar ƙwadago NLC a Najeriya ta gargaɗi ECOWAS kan afkawa ƙasar Nijar. Ƙungiyar ƙwadago NLC a Najeriya ta gargaɗi ECOWAS kan afkawa ƙasar Nijar. Rahotanni sun bayyana cewa bar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta gargaɗi ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS kan amfani da ƙarfin sojin ƙasar Nijar kan dawo da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. A cikin makon da ya gabata ne ƙungiyar ECOWAS ta gudanar da wani taron gaggawa a Abuja, babban birnin Najeriya, in ta umarci da dakarunta su kasance cikin shirin kota kwana a yunkurin da ƙungiyar take yi na dawo da shugaba Bazoum kan kujerar mulki. To sai dai NLC ta ce hakan zai jefa rayuwar hambararren shugaban ƙasar da na iyalansa cikin hatsari, ta jefa al'ummar yankin yammacin Afirka faɗawa cikin mummunan matsala, cikin har da arewacin Najeriya. Manyan jami'an sojin ƙasar Iran sun isa birnin Moscow. Mataimakin hafsan sojin sama na ƙasar Iran ya kai ziyara a ƙasar Rasha tare da rakiyar manyan jami'an tsaron soji domin halartar babban taron da ya shafi tsaro da baje kolin kayayyakin soji. Haka zalika kuma sun samu kyakkyawar tarba daga ɓangaren jakadan ƙasar Iran a ƙasar Rasha, wato Kazim Jalali. Isarsa ke da wuya birnin Moscow, Brigadier General Amir Nasirzadeh ya gana da babban wakilin ma'aikatar tsaron Rasha General Oleg Demyanenko, kuma sun tattauna kan muhimman batutuwa da suka shafi tsaro a tsakanin Iran da kuma ƙasar Rasha. Za a fara gudanar taron ƙasa kan dabarun soji na shekara ta 2023 ne da kuma baje kolin muhimman kayayyakin soji daga ranar 15 zuwa 21 ga watan Agustan da muke ciki a wani shaƙatawa na Patriot da ke birnin Moscow. Ma'aikatar tsaro da masana'antar kera makamai ta ƙasar Iran ta taka muhimmiyar rawa a wajen bikin baje kolin, kuma an baje kolin kayayyakin soji na tsaro da na tsaro na Iran da aka kera a baya bayan nan a wajen bikin baje kolin na ƙasar Rasha. To masu saurare, kada ku sha'afa, labaran suna zuwa muku ne kai tsaye daga nan Radio VOH Hausa da ke nan birnin Tehran. Gwamnatin soji ta ƙasar Nijar ta yi da takunkumin da ECOWAS ta ƙaƙaba ma ƙasar makonni 2 kenan bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Sabuwar gwamnatin mulkin soji ta ƙasar ta yi suka mai tsanani game da takunkumin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da cibiyar lamuni ta duniya suka ƙaƙaba mata. Ƙungiyar ta ECOWAS ta yi da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar Nijar, kana ta ƙaƙaba mata takunkumin kai tattalin arziki da ya shafi rayuwar mutane sama da miliyan 25, kuma ya jawo katse kashi 70 cikin 100 na wutar lantarki da take samu daga Najeriya.
Gwamnatin sojojin ƙasar ta Nijar ta yi nadamar irin halayen da wasu hukumomi da ƙasashen duniya suka nuna da kuma nuna goyon bayansu ga wasu tsarin 'yan siyasa da aka hamɓarar da kuma nuna rashin tausayi ga al'ummar ƙasar waɗanda rikicin ya shafa, da kuma takunkumin da ƙasar ƙungiyar ECOWAS ta sanya mata da ya kai ga hana ta samun magunguna da kayan abinci da abubuwan bukatun more rayuwa na yau da kullum. Dan wasan ƙwallon kafa na ƙasar Brazil Neymar ya koma taka leda a ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia. Tuwan dan ƙwallon kafa na ƙasar Brazil Neymar na shirin zama babban ɗan wasan ƙwallon ƙafa na baya bayan nan da zai koma gasar League League ta ƙasar Saudiya bayan ya amince da kwantaragin shekaru 2 da na komawa ƙungiyar ta Al Hilal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain. A yau Litinin ne za a duba lafiyar tsohon ɗan wasan na Barcelona bayan ya amince ya kula yarjejeniya mai tsoka na komawa Alhilal. Kuma ana sa ran za a kammala cikin nan da sa'o'i 48 masu zuwa. Sky Sport ta rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fasin German na shirin karɓar kuɗi har fam miliyan 86.3 kan ɗan wasan na ƙasar Brazil. To ma saurare, ƙarshen labaran duniyan kenan.